Sunana Dr. Muhammadu Yusha'u Gwaram, shugaban kwalejin fasahar sarrafa amfanin gona ta gwamnatin tarayya wanda ke Hotoro a nan Kano. To alhamdulillahi, a yanzu dai a gari ya waye, kowa ya gani noma yanzu sana'a ce, kuma noma yanzu ya fi ƙarfin abin da za a ce an noma a ci. Sai ya zamanto harka ce ta kasuwanci, kuma hanya ce ta dogaro da kai fiye da duk waɗansu abubuwan da ma wani yake tunanin harkar sana'a ce. Manya-manyan masu kuɗin nan ba wanda baya shiga harkar noma, kuma noma ne za ka yi shi hankalinka a kwance, ka samu abin da za ka ci, ka samu abin da za ka sayar. A nan jihar Kano misali, muna da ƙasar noma mai inganci, muna da wuraren noman rani da yawa. Yanzu misali in ka duba nan ƙasar Kura da nan ƙasar Madobi, za ka ga matasa, wani manomi za ka ga matashi za ka ga ya yi shinkafa ta miliyan 2, miliyan 3. Wanda aka ce matashi ne ko auren fari bai da shi, amma ya noma shinkafa ta miliyan 5. To kaga yanzu wani kasuwanci za ka yi ka noma miliyan 5 a matsayin riba a matsayinka na matashi? So ni kira na gaskiya shine su nemi ilimin noman nan domin kar su shige shi da ka, sannan kuma su ɗauke a matsayin sana'a.